العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا أيها الشيخ لنا بهذا المحضر والتعب بنظرة تأتي لنا بالظفر. الحمد لله muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya raya ya nuna mana irin wannan rana mai albarka mai sirri a cikin irin wannan wata mai albarka mai sirri. Yau muna ranar Alhamis, 13 ga watan Rabiul Awwal, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1445, wacce ta yi daidai da 28 ga watan Satumba, watan tara kenan na miladiya 2023. Muna wannan zawiya mai sirri mai albarka, zawiyar Ashek Almarhum Shehu Malam Ali Warware, wanda idan na yi wannan ɓangare ina alfahari da wannan shehi da kuma Shek Malam Hamza Bichi da kuma dukkanin sauran shahadan da suka rayu a wannan nahiyar. Wannan ɓangaren ba shi tana da irin rijiyar da gudun makamantansu. To kamar yadda na samu al'umma a wannan zama wanda makasudinsa guda ɗaya ne, a tattauna a cikin lamarin manzon Allah, dan shi ne ma'anar maulidi. A ji manzon Allah cikin tarihinsa, a shiga cikin yau manzon Allah salati da taslimi, saboda a samu yardar Allah ta cikin yardar manzon Allah. Domin Allah yana yarda da bawa ne idan annabi ya yarda da bawa. Da annabi ya yarda da kai, shikenan Allah ya yarda da kai, kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya yardarsa gaba ɗaya a cikin manzon Allah. Wallahu wa rasuluhu ahaqqu an yarduhu in kanu mu'minin. Zaka ji Allah Tabaraka wa ta'ala da cewa la sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Wannan ce ta sa wala bashir Islam yake nuna mana wannan, yake cewa ridal marhamin na matsalabihi na manintu ridahu awalka fi jami alladhi wa yasru fi aini tilabi wa ta'ifi lidarki rida ba'i hayati wa illati. A makasudin da wannan bai ce wa wanda ya tattara ma'ana yardar manzon Allah ake nema. To wannan guri an yi a karanci littafin bisa haihuwar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam, wato littafin Bayan Ahmad, wanda kuma ana ganin lokaci ya ci mana ƙwarai da gaske, tunda rana za ta faɗi kamar ƙarfe 6 da minti 18 za ta faɗi, kuma yanzu 6 saura minti 17. Kaga shi littafin ba zai yi a cikin a dube shi daga farkonsa zuwa ƙarshen sa, ko da kuwa da Hausa za a kalle shi a bi ba zai bi ba, kuma ko da takaitaccen ma marubuci da muka summarize ɗinsa shi ma ba zai yi ba, sai dai ba a kaito kaɗan daga cikin abin da littafin ya ƙunsa. Shi littafin Faidul Ahmadi, Shehu radiyallahu ta'ala bayan ya yi Bismillahir rahmanir rahim, ya yi salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya kawo sunansa mujarrada, ya ce shi ne ɗan Abdullahi. Ma'ana shi ba ya kira kansa malam, za ka ji yana faɗa sunansa zalla saboda babu tawazu. Za ka ji yana fa'ayar da Ibrahima in da ma haka fa'ayar da Ibrahima in lam tadari ala annahu min husni zanni li rabbi. Kullum za ka iya faɗa zallar sunansa. To ya ce baya wucewa yana mota cikin jama'a ta Ubangiji. Ya ce wannan shi ne littafi wanda ake kiransa ƙwarai ne na Ahmadu. Asalin Ahmadu sunan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, wanda ake kiransa Bushra Isa, saboda Annabi Isa ya ce ku bashara bi rasulin ya'ti min ba'di ismihi Ahmad. Sannan ya zama shi wannan suna muka ci arzikinsa ta shehin Mushu Ahmad Tijani Abul Abbas. Saboda haka ya zama ƙwarai ne na manzon Allah kuma ƙwarai ne daga Shehu Tijani Abul Abbas, wato da yake kissa a cikin haihuwar manzon Allah. Ya ce godiya ta tabbata ga Allah, wato godiya da ta tattaro mai tattaro sunayen da sufofi da dukkanin kamala. Ya ce Allah Tabaraka wa ta'ala ya samar da ainihin rahamarsa ta cikin manzon Allah dan ya bayyana da halitta. Ya gode wa Allah, ya kawo salatul fatiha irin nan, sannan ya maganar hadisi wanda Sayyidina Ali ya kawo cewa Allah Tabaraka wa ta'ala ya halicci hasken manzon Allah tun kafin ya halicci sammai da ƙasai, kafin ya halicci kursi da al'arshi da shekara wato 200. Sannan ya kawo magana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama wata rana ya taɓa zaunawa da Sayyidina Umaru, yake cewa, ya Umaru, ka san ni ko waye kuwa?
Ni ne wanda Allah tabaraka wa ta'ala ya halicci al'arshi daga haske na, ya halicci kursi daga haske na, ya halicci al'arshi daga haske na, ya halicci alƙalamin kudura daga haske na, ya halicci lawul mahfuz daga haske na. Yana cewa ya Umar, ka sani ko waye kuwa? Ni ne wanda Allah tabaraka wa ta'ala ya tattara annabawa da manzanni wurin asali tara su cewa idan sun zo suna zartar da annabta a kaddare da zan bayyana shi kenan sun zama sahabbai na. Annabawa manzanni suka yarda da haka. Ya kawo wannan aya ta cikin suratul Ali Imran, wa idh qala Allahu misaqan nabiyina, yi bayanin tashi wa Allah ta'ala. Hadisi ya kawo lokacin da Allah tabaraka wa ta'ala ya tashi bayyana manzana ya karkasa shi hasake daban-daban, har ya halicci annabi Adam da tafin kudararsa saboda girmamawa ga annabi Adam, kuma ya umarci mala'iku su yi sujada ga annabi Adam, wanda Alƙur'ani ya kawo wannan: wa idh qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Wannan aya tana nuna cewa wannan Allah ya yi hasken manzon Allah a tsakan annabi Adam, sai su mala'iku suka baya sau sau suna kallon wannan haske na manzon Allah. Tun da farkon halittar Allah hasken manzon Allah. Cewa ya faɗa ka cikin diwa da sai na cewa fa awwalu khalqillahi nuru Muhammadin wa halla li aslabil ladina qad salamu bal qul kalina ta tadawwar fil adwari fi kulli haykalin wa tabada lin nasi kar muqaddasa ko tadawwar fil adwari fi kulli haykalin wa tanakkar an ainil basir mufaisi, kamar da ya shi wa Allah ta'ala ya saboda haka annabi Adam alayhi salam ya tambayi Ubangiji cikin hikimar Allah cewa mai ke ga mala'ikun nan suka tsaya a baya na sau sau? Sallaci suna kallo ne zuwa hasken annabi Muhammadu wanda zai bayyana da shi shine cikamakin annabawa ne zama annabin mace. Annabi Adam ya roƙi alfarmar a ɗauko wannan haske a sa masa inda zai dinga gaba da gaba da mala'iku, ba sai sun juya masa baya ba. Aka sa wannan haske a goshin annabi Adam. Daga nan annabi Adam ya roƙi alfarmar a dawo masa da wannan haske na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama inda zai dinga ganin wannan haske shi ma. Aka kawo shi a ɗan yatsa, manonin ɗan yatsa na hannun damar annabi Adam. To haka ne Allah ya kare wannan haske na manzan Allah, kamar yadda na muka kawo ya ce shauta da wara bila duwai, kamar yadda Imam Busiri ya kawo yana cewa alam tadal fi dama'ir kauni tuqtaru laka ummahatu wal aba'u ma madat fataratu min ar-rusuli illa bashara qawmaha bikal anbiya. Shi ma Imam al-Busiri aka kan haka ya kawo waɗannan baitoci na kare hasken manzon Allah. To dai wannan haske ya koma ga annabi Shisu, ya koma ga annabi Idrisu, ya yi intiƙali irin gurin su annabi Nuhu ya zuwa ga annabi Ibrahim, har dai zuwa ga annabi Ismail. Hasken manzon Allah yana intiƙali, Allah yana kare shi, kuma bai faɗa tsanan kowane uba ba sai tsarkakakke. Hasken manzon Allah bai faɗa mahaifin kowace mace ba sai tsarkakakkiya. Har dai aka zo kan Abdullahi, saboda yanayin lokaci da nake kalla, Abdullahi dan Abdul Muttalib. Shi Abdul Muttalib shi ake kira wato Shaibatul Hamdi, wanda Hashim ne ya haife shi da matarsa Salma. Ita Salma ‘yar Madina ce, wanda Hashim ya fitauci ya je Madina, zai je ƙasar Sham. Da ya zo unguwar Banin Najjar ya ga matar da ta ƙayatar da shi, ya nemi aurenta. Magabatanta sun ce ba za su ba shi ita ba sai dai idan a nan zai bata, ko kuma in ta samu juna biyu ta zo ta yi a gaban su. To ala ya halin dai bayan sun ba shi Salma, ya bata a nan unguwar Banin Najjar, kuma ta samu juna biyu. Shi Hashim ya ce ya ci gaba da tafiyar sa fatauci. A hanyar fatauci Allah ya karɓi ran Hashim. To da aka haifi shi Shaibatul Hamdi da furfura aka haifi kakan manzon Allah, shi ne Abdul Muttalib. To bayan ya data, mutanen Makka, garin Harami, Qurayshawa, ƴan uwan mahaifin manzon Allah musamman Nawfalu, sun ji labarin cewa matar ɗan uwansu ta haihu har ɗan ya girma. Sai wani wanda ya kira sa Muttalib, wato shi ma yana daga cikin ƴaƴan Abdulmanaf, ya yi tattaki domin ya samu ainihin ɗaukar wannan wato wanda aka haifa da furfura. Ita Salma ta yi ƙoƙarin hana wanda yake wato wannan ɗaukar ɗin, ta yi ƙoƙarin ta hana shi wannan a shi Shaibatul Hamdi, amma da ƙarshe ta bayar. Ko da shi ainihin Mutallib ya zo da Shaibatul Hamdi, sai ake tambayarsa wannan wa kenan? Sai ya ce ai wannan Bawa na ne, shi sa ake kiransa Abdul Muttalib, saboda Muttalib ne ya ɗauko shi. Saboda haka shi Abdul Muttalib shine ya haifi Abdullahi mahaifin manzon Allah da matarsa wadda ake kiranta Fadima, domin mahaifiyar mahaifin manzon Allah, kakar manzon Allah ta wajen mahaifi, sunanta Fadima. Sunan mahaifiyar Sayyida Amina Fadima, sunan mahaifiyar Sayyidina Aliyu sunanta Fadima, sunan ƴar manzon Allah Fadima. Manzon Allah yana da fawaid da yawa, sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Wacce unguwa ta gurin da jihar kabarin manzon Allah yanzu a wannan unguwa yake, a wannan unguwa yake. Masallacin manzon Allah a wannan unguwa yake. Saboda haka walidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda shi Ibrahim ya kama cikin shi wannan littafi da aka ce a karanta, amma ba zai yiwu saboda babu lokaci, ya kawo cewar mahaifin manzon Allah ya yi bacci a farfajiyar harami cikin dare, sai mafarki ya ga sarƙoƙi guda huɗu, ɗaya a gabas, ɗaya a yamma, ɗaya kuma ta tunkare da sama, ɗaya kuma ta zama bishiya koriya. Amma ahalin gabacin duniya da yammacin duniya su zo suna jin inuwar wannan bishiya mai koren ganye mai lullum. Da gari ya waye ki gaya wa masu fassarar mafarki, suka ce fassarar mafarkin ka gaskiyarsa, za ka haifi wanda a ahalin sama da ƙasa suka imani da shi, kuma shine annabi ƙarshen zamani. Wato mutum ne kyakkyawan Abdullahi ɗan Abdul Muttalib. Mata da yawa sun nemi ya aure su kamar yadda ya kawo cikin littafin, amma bai aure su. Wasu ma sun kashe kuɗi da yawa. Akwai wata Bayahudiya wacce ta san Attaura, ta san siffar magabatan manzon Allah, ta gaske manzon Allah cikin Abdullahi, ta ce ya zo ya afka mata, za ta bashi abin da aka fanshe shi da shi. Wato shi ma ibn manzon Allah akwai kabiyar da ta afko akan Abdul Muttalib, ya zo zai haka rijiyar Zamzam a lokacin ɗansa ƙwaya ɗaya Abdul Muttalib shine wato Harisu, shine ɗansa na farko. To an masa burin ƴaƴa, har yayi barkancan lokacin da kabiyar ta wuce, an sha wahalhalu abu ne tsawo da gaske, yake cewa to idan ya sami ƴaƴa da yawa zai yanka ɗaya idan zatin Allah. Kuma ya zama na mahaifin manzon Allah shine wannan abu aka yi ta gwagwarmaya har dai aka fike shi da raƙumi 100. To mahaifin manzon Allah, waccan mata da ta ga hasken manzon Allah a goshin mahaifin manzon Allah, ta ce ka zo ka ɗauka a gare ni, zan baka adadin abin da aka fanshe ka da shi, raƙumi 100. Shi sa manzon Allah, shi sunan manzon Allah a cikin wato kira da su Ibnu Zabihaini, ɗan ababen yanka guda biyu, da Annabi Isma'il asala da shi kuma Abdullahi walidin manzon Allah. Saboda haka ya ce a shi ba zai yi lalata ba, da ya lalata ga rayuwar duniya, yaya ake neman sa da irin wannan? To dai Allah ya kaddara masa son ya aure ne, yake gaya mahaifiyarsa Fatima, ina son ki nema min ɗaya ma abokiyar daraja, ma abokiyar karamci. Ta ce Allah ya ƙara ma albarka. Aka nemi wannan aure da ake wannan aure a cikin watan Rajab, aka ɗauki manzon Allah a cikin daren Juma'a irin wannan rana ta Alhamis, saboda Annabi yana da asarari a cikin ranar Alhamis da ranar Litinin. Ranar Litinin ranar haihuwarsa ce, amma ran Alhamis da daddare ranar ɗaukar cikin manzon Allah. Shi sa a cikin hadisai ingantattu za ga Annabi yana azumta ranar wannan guda biyu, azumin Litinin da azumin Alhamis, saboda Alhamis ranar ɗaukar cikinsa ne, Litinin ranar haihuwarsa, ranar tsaga kirjinsa. Tsagawa yana da shekara 4, tsagawa yana da shekara 20, tsagawa yana da shekara 40, tsagawa yana da shekara 50 da motsi, kamar da shi ya kawo magana nan a cikin Nurul Basir. Saboda haka ala ayi halin da shi manzo Allah kuma sai da Amina wa ma ra'atu min ajab Amina hina nasab sababata suma katara su ba bisir mutayli kama ta dalla zuhur kama tara al-qasr la hawa hada al-qasr bi sanad al-mujaddidi wa ghadat al-bihar wa jaffat al-anhar wa al-jali wa an-nar wa qad kana al-khazal, kamar yadda bin Sirin ya kawo abubuwan da sai da Amina ta gani na zuwan annabawa da manzanni da irin kabewar wato korama sawata da wutar Farisa, duk dai wannan ta gani har dai haihuwar ta zo. Ita sai da Amina ita kaɗai a cikin gida, samu da maganar sun tafi taron su da suke na al'ada, sai ta ga mataye sun zo kyawawa, kansu ɗaya a wajen kyau, kyawawan Larabawa. Take tambaye su, ta ina kuka san da ni? Ɗaya take kake da ni ce Asiya, wannan mumina ta zamanin Fir'auna ta zama mumina, ɗaya kuma ita ce a mahaifar Annabi Isa, a ainihin sai da Maryam, ragowar kuma hurin ini ne. Ta ga abin shimfiɗawa fari, ta ga tsuntsaye su zo su lulluɓe ɗakin ta da makamancin irin wannan. Saboda haka a lokacin take cewa sai aka ba ta ruwa ta sha, sai ta gano gabacin duniya da yammacin duniya, ta ga tutoci guda uku, ababen kafawa, ɗaya a gabas, ɗaya a yamma, ɗaya a kan Ka'aba. Sai na guda ta kama ta, sai ta yi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya masa daga da ko saboda girmamawa da wanda annabawa da mala'iku da halittar Allah suke girmama shi, shine sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Sallallahu alaihi وعلى آلك وسلم.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا سيدي يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا من أحبه الله واجتباه.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا من اصطفاه الله لنفسه في سابق الأزل والأنباء.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك ورحمة الله وبركاته يا نعم المكرم المبرور.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك ورحمة الله وبركاته يا نعم المؤيد المنصور.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك ورحمة الله وبركاته يا نعم السيد المذكور.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك ورحمة الله وبركاته يا نعم الولي المشهور.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك ورحمة الله وبركاته يا نعم الممدوح المشهور.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك ورحمة الله وبركاته يا نعم المبارك المزور.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك ورحمة الله وبركاته يا نعم الحبيب الفريد المسرور.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك ورحمة الله وبركاته يا نعم الولي الزاهد.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك ورحمة الله وبركاته يا نعم الحق الشاهد.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك ورحمة الله وبركاته يا نعم السري الماجد.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك ورحمة الله وبركاته يا نعم الراكع الساجد.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Za mu takaita bisa wannan kirari saboda suna da yawa sosai, kuma ga lokaci, kuma ga malamai waɗanda za su ci wani abu. Wannan mawkifi ne na kusa addu'a kamar yadda yake daga magabata kuma mujarrabi. Allah ya bar mu cikin ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da dukkanin sahabbansa da ahlul da dukkanin bayan Allah. Shi Sheikh Malam Ali Barbare, Allah ya jaddada rahama a gare shi. Allah ya ƙara albarka a cikin zuri'o'insa. Wannan unguwa Allah ya ƙara mata albarka. Allah ya ƙara mata albarka. Ga Sheikh Malam Abba Dukura ya samu zuwa ko Usman daga cikin sirrin da wannan unguwa ta tattaro, Allah ya kawo mana ire-iren su wannan lafiya. Saboda haka Allah ya saka musu da alhairi. Wanda ya zo wannan guri, Allah ya biya mana dukkanin bukatu. Kano Allah ya ba mu ci gaba. Da abubuwan da za su zama matsala da tarnaƙi da ake wa Kano, Allah ya mana maganin wannan. Allah ya ba mu ci gaba da arziki da kwanciyar hankali da arewacin Najeriya gaba ɗaya da Najeriya gaba ɗaya. Kuma sai na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Daga yadda yake ba za a bai kanta ma da addu'a saboda.
Liman bismillah.
A'a, har ma za ka yi
Za a ci gaba ai. Eh, za a ci gaba. Yawa.
To, wannan tsari muna tawassuli da ita. Allah ya karɓi dukkanin ayyukan. Amin. Allah ya nuna shugaba sallallahu alaihi wasallam. Yawa da kuma Allah dukkanin wanda suka assasa wannan al'amari, to Allah ka ji kansu da rahama, ka gafarta musu. Wanda ya yi asalin wannan zawiya na Idris Isa, to Allah ka ji kansa da rahama. Shi kansa Isa din shi ma Allah ka jaddada rahama. Dukkanin asalin gidan da suka gabata, Allah ka musu rahama. Shi baban namu kuma shehin mu, kuma babban komai da kowa namu. Allah kai masa rahama. Shehi malam, Allah kai masa rahama, Allah ya gafarta masa, Allah ya jaddada kwanciyarsa, dukkanin aminan nasu, iyayen namu, Allah kai musu rahama. Dukkanin maluman mu na wannan unguwa da wanda suke ma can nesa, wanda suka fahimtar da mu wannan hanya, wanda suka gabata, Allah kai musu rahama.
Amin.
Muke tare da mu da su, Allah ya sa mu gama da duniya lafiya.
Amin.
Kuma sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kowa da damuwarsa Allah ka sani, Allah ka yayi masa. Kowa da alkhairi Allah ka biya masa. Wannan masu hidima a wannan guri, Allah ka saka musu da alkhairi. Allah ka riko da hannayensu. Wannan al'amari Allah ka tsawaita shi har bayan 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 mu. Wannan alkhairi ne gwaranyo, Allah ka ƙarfu shi, Allah ka tabbatar da shi har bayan bayan mu, har jikokin mu, har illa ma sha Allah. Allah ka da ba mu dace da musajaba. Barma shugaba sallallahu alaihi wasallam. Fatiha salatul fatiha. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، والهادي إلى صراط المستقيم وعلى آله العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين، والحمد
Alhamdulillah, alhamdulillah. Wannan shi ne karatu da muka saurara na maulidin haihuwa